Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai da suka daɗe suna faɗa da junan sannan suka haƙura don kansu. Kowaccensu tana haki da jan numfashi sama-sama. Har lokaci mai ɗan tsawo ya ja ba tare da kowacce ta yi wa 'yar uwarta magana ba. A hankali Aliya ta kalli Salma ta ce, "Me yasa za ku yi min haka, Salma? Bayan na aminta da ke." Salma ta kalle ta tare da cewa, "Zargi kawai kike yi, Aliya, shi yasa kika yi zaton zan ci amanar ki. Ke kanki kin san gaskiya, kin san ban san shi bane, sai da na gan shi na san Salim ne saurayinki, kuma shine yayana. Wallahi ban san komai ba akan abin da ya faru tsakaninki da shi. Na yarda, ki yi haƙuri," cewar Aliya. Salma ta ce, "Ba komai, ya wuce, amma ki daina irin wannan zargin ko dan gaba." Ba tare da bata lokaci ba suka shirya da junan, sai gashi sun koma suna hirarsu. Salma ta ce, "Kamata ya idan mun samu mazaje mu yi aure mu ma." Aliya ta ce, Ni wa zai aure ni a haka na zubar da mutunci na? Idan ma na yi, mijin tsanata zai yi matuƙar ya gane hakan. Ni na ga Salim fa wani kallon so yake miki, ko baki kula ba? Wallahi har yanzu mutuwar sanki yake yi, kuma ke ma kina son shi. Me zai hana ku rufa junanku asiri, tunda kin ga Umma za ta bashi aikin yi, kuma na san babban matsayi zai samu?" Dariya suka yi gaba ɗaya. Aliya ta ce, "Addu'a kawai ita ce mafi alkhairi. Kin ga ke kin fi ni farin fata. Ko samari ma kin fi ni ko ta ina." Salma ta yi murmushi ta ce, "To ai ke chocolate ce mai haske, amma kuma kin fi ni kyan diri da kyan sura, duk da cewa Husna za ta haɗa ni kwanan nan." Sun daɗe suna yi gwanin sha'awa kafin daga bisani Umma ta ce su shirya su koma Abuja tunda sun gama abin da suke yi. Aliya babanta ta tambaya za ta bi Umma Abuja, ya ce a da lafiya. Nan ta shirya suka taho tare. Sayyada lafiyayyen abinci ta shirya babba. Sannan ta zauna kusa da shi, ta ci wanka sai ka ce fati za ta je. Da kanta ta shiga ciyar da babba, tana ba shi a baki. Ji yake yi ya dawo yaro ɗanye yanda Sayyada take kula da shi. Sai bayan ya ci ya koshi sun samu nutsuwa, Sayyada ta kalle shi a nutse. Ta ce, "Darling, ni kuwa ina so na tambaye ka." Baffa yana murmushin jin daɗi yana ƙara ƙaunar Sayyada ya ce, "Ina jin ki, my love." Sayyada ta tambaye shi, "Ni kuwa dan Allah, kuɗaɗen da Farhan sirikinka ya turo maka karo na biyun nan, me kake shirin yi da su?" Baffa ya kalle ta ya ce, "Kunyar yaron nan ta sa na kasa taɓa kuɗin da ya sake bani karo na biyu. Shawara darling, me zai hana ka duba wani business mai ƙarfi ka fara? Maimakon ka ce haka za ka sa shi a gaba a cinye shi. Komai yawan kuɗi, matuƙar za a dinga zarar su to za su ƙare. Gwara ana juya su, sai Allah ya sa musu albarka, sai ka ga ka miƙe kai ma. Haka yanda kai ma za ka samu na kanka ka dinga ciyar da mu da yara baki ɗaya," cewar Sayyada. Babban farin ciki ya kama shi, yarinya ƙarama da tunanin manya, wanda ba kowa ne zai yi irin shi ba. Da mama ce sai dai ta zuga shi su cinye kuɗin. "Allah ya zuba miki hankali, amaryata, ba damuwa, zan gwada shawarar da kika yi mini. Gaskiya na ji daɗi, na gode ƙwarai." Da Sayyada ba wani son babba take yi ba, kuɗi ne ya ruɗe ta, amma kuma a hankali Allah ya canja mata zuciyarta da komai. Ta gane gaskiya tunda aka yi mata aure, ta ji hankali ya shige ta, sannan son babba ya kama ta sosai. Sai shawara ta bi darling, cewar Sayyada. Da sauri ya ce, "Faɗi, ina jin ki, ko menene?" Ta ce, "Ya kamata ka dawo da mama ita da yaranta." Nan take ya ɓata rai ya ce, "To kin kawo abin da za mu yi faɗa. Kar ki sake min maganar su." Yanda ya furta maganar a matuƙa hasale ya miƙe tare da barin gidan gaba ɗaya. Sayyada ta ce, "Allah ya gyara wannan lamari, ni dai kar a ce ni na kori uwar gida da yaranta. Mutane ai ta zagi na saboda mutane kaɗan suke jira." Assignment Husna take yi tana falo har ƙarfe 10 ya wuce bata gama ba. Farhan yana ta faman kiranta a waya yana daga bedroom, ita kuma tana falo. Farhan da kansa ya iske ta bayan ya gama kallon sa a TV, yana ta jiranta su kwanta, amma shiru. Biro ɗin ya fusge da littafin ya duba ya duba ya ga ta kusa ƙarasawa. Littafin ya mika mata, "Ki yi sauri, ke nake jira, bacci nake ji tun ɗazu." Murmushi ta san ba wani bacci da yake ji.
Idan mun je ka tabbatar baccin za ka yi? I, ya furta har yana cewa gajiya ce ta dame ni. Yana wani mayan murmushinsa saboda ya san ba baccin zai yi ba. Zauna na ƙarasa, ta furta ba tare da ta kalle shi ba. Ni dai dan Allah ki tashi mu tafi, kya ƙarasa da safe. Ya furta kamar yaron yayi, yana wani shagwaɓe fuska. Dariya ta kaɗan kawai ta ci gaba da rubutunta. Bai fi saura layi biyu ta gama ba, Farhan ya fusge biron tare da rufe littafin. Ki zo mu tafi please, tashi mu tafi. Tashi mu tafi neman lahiranmu. Ban gane ba, Husna ta tambaya tana dariya. Ya ce neman lada mana. Yau fa bana cikin yanayin wasa. Ita ma ta tamke fuska ta ce ka ce bacci za ka yi. Ya ce mu je tunda dai na ga so kike ki ɓata min rai. Bai dire ta a ko'ina ba sai a bedroom. Nan Husna kawai ta yi murmushi saboda ta gane nufinsa, amma sai wani shashshan kunu yake yana wani basarwa. Shi wai ala dole babba. Su Umma sun dawo lafiya tare da Aliya, suna zaune cikin jin daɗi. Husna ta zama ƙawarsu yanzu, ta haɗa su da malamarsu mai gyaran jiki da girki da dai sauransu. Su ma sun bi layi na koyon abin duniya da zamantakewar rayuwa. Bayan sati 2 Farhan ya tafi Kano wajen Babba ba tare da Husna ta sani ba. A gidan Sayyada ya yi sallama, ta leko tana amsa, dama Babba ya nuna mata su a waya shi da Husna. Nan take ta gane waye, amma ta girgiza da kyan Farhan kamar ba mutum ba saboda kyau, ga wanka, kana ganin sa ka san naira da hutu ta ratsa shi. Gaskiya Husna ta yi dacen miji. Sannu da zuwa, ta furta da fara'a ta ce shigo. Falo ta shigar da shi ta gaishe shi da girmamawa. Ya ce amarya, ina mai gidan? Shi dariya ma Babba ya bashi. Da shi ita kanta Sayyada yarinya da ita ta auri kamar Babba. Sayyada ta cika masa gabansa da kayan ciye-ciye sannan ta ce bari na kira maka shi, yana sama. Farhan a ransa ya ce a dole Babba ya gigice ya samu 'yan mata haka. Kafin ya gama tunaninsa Babba ya sako da fara'a sannan kuma yana jin kunya ya zauna. Farhan da sauri ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi. Babba ya amsa yana tambayar ina su Husna da su umman taka. Farhan ya ce sun ce a gaishe ku, suna nan lafiya. Suna gama gaisawa Fenda da Abba mijinta suka yi sallama. Nan fa aka sake gaggaisawa, kowa ya yaba da halayen Sayyada don akwai hankali. Yafenda ce ta kalli Sayyada ta ce Sayyada ɗan ba mu waje don Allah. Sayyada ta miƙe tana murmushi ta ce ga ɗaya falon can ma da kun je can ya fi sirri. A'a ban ma a nan ɗin ma, cewar Abba. Sama ta haura ta bar sa a nan. Yafenda ta ce Sha'aibu, ka bani kunya. Tur wallahi da halinka, haka ka koma ka lalace. Duk abin da ka yi muna da labari, da girmanka da baka yi ba sai yanzu. To wallahi ka yi karatun ta nutsu. Yaranka da uwar ɗakinka ka kore saboda ka ga iyayenmu ba sa raye. Ba ka da mai faɗa maka gaskiya ko? To wallahi tun wuri ka je ka dawo da su gidansu, idan ba haka ba ba ni ba kai. Abba ne ya ce ya isa haka ya Fendo. Dan shi ma ya fara yi wa Babba faɗa sosai da nasiha. Farhan ma ya sa baki, dama abin da ya kawo su kenan. Babba bai ce komai ba sai da suka gama sannan ya ce ba damuwa, komai ya wuce. Insha Allahu zan ce su dawo. Farhan ya ce Babba, ga takardun sabon gida na mallaka maka kyauta. Sai su mama su koma idan sun dawo su ma. Fafur Babba ya ce ba zai karɓa ba, ai hidimar ta yi yawa, haba. Da ne ba mu gane gaskiya ba muka yi kuskure. Allah kuma ya ganar da mu. Farhan ya ce Babba wallahi ba don komai na baku ba, na yi niyya ne kawai. Kuma ai kuma iyaye na ne. Godiya ya dinga yi, Yafenda ma suna taya shi da murna. Babba ya ce dama Yafenda ina so na faɗa miki kuɗin da Farhan ya bani. Na kama business babba a Sabon Gari kuma ana samu alhamdulillah. Abba ma ya ce ni ma na sa jari kuma Allah ya bunƙasa min. Allah dai ya ƙara buɗawa. Farhan ya ce ba komai Yafenda, dama abu na gaba kuma gaba ɗayanku da su mama har da su Nusaiba da anti Amina har da Kebi. Gaba ɗayanku dai na biya muku aikin hajji, ku fara shiri. Murna suka dinga yi, Yafen da har da guda ta kira Sayyada tana ba ta labari. Ita ma Sayyada ta yi godiya. A gidan suka yi na aka ci aka sha tare da hira sannan Farhan ya tafi. Su Yafen da ma suka wuce. Kafin Farhan ya koma gida Baffa da Yafen da sun kirawo waya sun faɗa wa Husna abin alkhairin da mijinta ya musu. Sannan suka faɗa wa Umma tare da yi mata godiya.
Umma ta ce ai ba komai, arziki ne, an zama ɗaya. Bayan kwana 3 Baffa ya je ƙauyen da kansa a sabuwar motarsa Dalleliya. Ya je, kwatsam mama tana tsakar gida tana tankaɗe, su Nusaiba suna ɗaki da Kebi. Duk sun rame sun yi baƙi, sun fita daga hayyacinsu. Baffa sai da ya share ƙwalla tare da tuba ga Allah akan abin da ya wa iyalansa. Kwatsam ba zato suka ji sallamarsa. Allah sarki ɗa da mahaifi, su Nusaiba har da tsallen murna. Ba wani fushi ba komai suka tafi da gudu suka tari Baffa. Suka riƙe shi suna mishi sannu da zuwa tare da kai shi ɗakin su. Ya zauna suka ba shi ruwa. Mama ko kallonsa ba ta yi ba, aikinta ta ci gaba da yi. Hakan ya sa Baffa bai ji daɗi ba. Ya sa Nusaiba ta kira masa babban namijin gidan, Malam Haladu. Bayan sun gaisa Baffa ya ce ya zo tafiya da iyalansa ne. Haladu ya dinga yi wa Baffa faɗa da nasiha, ƙarshe ya ce wallahi da yaro ne wannan da ‘yarmu ba za ta koma ba. Amma ka ci darajar yaranka, ba komai, ku tafi. Sai murna da tsalle su Nusaiba suke yi, sun ji jiki a ƙauyen, sun horo. An sha wahala, sun gane gaskiya yanzu. Malam Haladu da kansa ya lallashi mama sannan ta bi Baffa suka shirya suka shiga mota. Su Nusaiba sai hamdala suke furtawa, sun rabu da jarabar ƙauye da 'yan gidan. Har da rububin shiga mota kamar za su tafi aljanna. Amina har ɗan kwali yana faɗuwa ƙasa. Mama kuwa sai fushi take yi, ba ta fara'a, ta ƙi sakarwa Baffa fuska. Yana ta janta da hira amma ta ƙi kula shi har suka shigo birnin Kano. Sai suka ga sabon gida, nan Baffa ya ba su labarin abin da Farhan ya musu. Komai har Makka da ya biya musu. Murna har da ihu suka yi, musamman Kebi. Amina ta ce saura ni Baffa, kafin mu tafi Makka don Allah a daidaita aurena. Kar Suleiman ya yi amarya. Kaga yana kira na ma a waya yana so na koma. Baffa ya murmushi tare da cewa ai mun yi magana da shi, na je har wajen iyayen nasa na daidaita komai. Kawai yanzu idan kin nutsu kun dawo hayyacinku sai ki koma ɗakin ki ki rungumi yaranki. Mama jin abin alkhairi ta ko'ina bata san sanda ma ta ware baki ta saki ranta ba, sai gashi ana ta hira. Har suka shiga dan ƙareren gidansu wanda ya ji kayan alatu, babu abin da babu a ciki. Farin ciki suka dinga yi har da motoci guda biyu masu tsada. Duk Farhan ne ya shirya komai. Addu'a mama ta dinga zuba wa Farhan ta ce oh, ashe da rashin haƙuri ne mun yi abin kunya. Ya zama dole mu gyara halayenmu. Allah sarki Husna, ashe ita ce hanyar arzikinmu. Amma muka dinga wulaƙanta ta, muka ɗauke ta ba kowa ba akan bata waye ba. Gashi yanzu ta fi mu komai kuma ita ce hanyar jin daɗinmu. Cewar Amina. Nusaiba ta ce mun zaci wayonmu ne zai ba mu. Gashi har Makka za mu je, kai duniya. Allah sarki Anti Husna. Zan nemi yafiyarta wallahi. Ni ma haka, cewar Kebi. Sun daɗe suna santin gidan tare da dana sanin abin da suka yi wa Husna. Sannan suka shirya kayansu, dama Baffa ya sa an kwaso musu suturinsu da ke tsohon gida an kawo sabon gida. Da dare Sayyada da kanta ta tuƙo motarta ta zo gida ta gaishe da mama. Tunaninta ba za su kula ta ba, sai ta ga akasin haka. Sun karɓe ta hannu bibbiyu. Mama ta ɗauke ta kamar ‘yarta, sai wurin 10 dare ta dawo gidanta. Yau Baffa yana wajen mama, za a sha soyayya, an daɗe ba a haɗu ba. Kebi har da kiran Husna ya sake bata labari yana murna da godiya. Husna ta ce to ai kai ma ya ce zai ba da takardunka a ministry ɗinku a baka babban matsayi ka dinga ɗaukan salary mai tsoka. Kebi murna ta ƙaru ya ce ai za mu zo Abuja ɗin ma gaba ɗayanmu mu yi godiya wajen Umma. Husna ta dinga tsalle da ihu su mama za su zo za ta gansu. Tana haka har Farhan ya dawo daga ofis, bai san komai ba sai jin Husna ya ta buga tsalle ta maƙalƙale shi tana faman yi mishi godiya. Tana "I love you Farhan, ina son ka, nagode. Allah ya buɗa maka, Allah ya ƙara arziki." Kallo kawai yake binta da shi yana murmushi har ta gama. Kallon ta yayi da ido ya ɗage mata gira ɗaya ya tambaye ta me ke faruwa ne. Husna ta zuba masa ido ta kasa magana. Me ya faru wai? Ya ƙara furtawa. Husna ta ƙara matsowa a hankali ta rungume shi a jikinta tare da cewa na ji duk abin da ka yi wa dangina, na gode. Na gode, ban san da me zan saka maka ba. Ta sake maƙalƙale shi tare da cewa su mama sun kusa zuwa ma su ganni. Kuma da sanadinka komai ya daidaita tsakanin Baffa da mama. Ɗaukanta yana cewa idan ban miki ba wa zan yi wa my Princess. Yanzu ma kika fara gani insha Allahu. Husna, ni kaina kin taimake ni, kin canja min rayuwa. Kin sa na gane gaskiya, na zama cikakken mutum. Ina neman na kaina. Ina faranta wa iyayena, ba ni da sauran damuwa. Ni ma na gode, kin zame mana alkhairi. Jira nake ki ƙarasa school ɗin nan mu tafi gurin Abba na. Mu kuma zaga duniya ki sha kallo. Allah ya kai mu, cewar Husna tana ƙara narkewa a jikinsa. Ta ce, bayan ko a waya baka haɗa ni da abban namu mun gaisa ba. Abin da ma zan kai ki gidansa menene abin damuwa? Cikin soyayya da ƙaunar juna suka je suka yi wanka tare. Suka fito suka wani cakare kamar masu shirin zuwa fati. Wajen ƙarfe 8 ne na dare dama. Suka fito riƙe da hannun juna. Farhan ya buɗe wa Husna gaban mota. Ta shiga ta zauna ta baki. Aliya da Salma sai gulma suke wa Umma wai ta leƙo ta ga soyayya su Husna sun fice. Idan kun yi zuciya kuma ku fito da mazaje ku yi taku mana, cewar Umma. Dariya suka yi tare da cewa mu ma mun kusa, ki mana addu'a ke dai Umma kawai. Wani haɗaɗɗen gurin shaƙatawa da ciye-ciye da shaye-shaye Farhan ya kai Husna. Yana riƙe da hannunta suna tafiya. Daga ƙarshe da yake Abuja ce ba ruwan wanda wani sinima suka shige. Bayan sun sayi ice cream da popcorn wato gurguru. Suna zaune a sinima an sako wani fim na comedy. Suna ci suna kallon su suna darawa abinsu. A haka har suka gama suka shigo motar suka dawo gida ɗauke da farin ciki abinsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.